الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة شابي ga رمضان، hijira na da shekara 1433, daidai da 31 ga watan bakwai shekara ta 2012. Za mu fassara aya ta 20 da kuma aya ta 21 na suratul nisa'i a yau insha Allah ta'ala. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin canza wata mace a gurbin wata mace, inji Allah subhanahu wa ta'ala, idan kun yi nufin canza wata mace a gurbin wata, wa ataitum ihdahunna qintara, kuma kun ba mu ɗayan su dukiya mai yawa. A tafsirin aya ta 75 na suratu Ali Imran mun yi magana akan abin da ake ce ma al-qintar. Da larabci al-qintar dukiya ce mai yawa. Wasu suna kimanta ta da dirhami 2,000, ana cewa zai kai kamar darajar miliyan 224, naira miliyan 200 da ‘yan kai. Wato abin da Allah ke cewa, idan kana da mata a lokacin aurenta ka ba ta sadaki dukiyar mai ɗimbin yawa, to sai kuma gashi kuna nufin za ku canza wata mata. Allah Maɗaukaki ya ce fala ta akudu minhu shay'an, kar ku karɓi komi daga wannan dukiya da kuka ba su. Idan aka ce komi, abin da ya shafi sadaki, ya shafi kyauta da kai mata, duk wata kyauta da kai wa matarka a lokacin rabuwa kar ka yadda ka ƙwace. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce shay'an, domin da yana nufin sadaki ne kadai da yayi magana a kan shi. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna, bai ce matsayin sadaki ba, wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba wa matarku dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'an, kar ku karɓi komi daga wannan dukiya. A ta'khudunahu buhtanan, shin za ku karɓi wannan a matsayin wato a batilan, hanyar cin dukiya ta ƙarya, wa isman mubina, kuma laifi mabayyani, don laifi ne a bayyane. Ka zauna da wannan mata tsawon lokaci, yanzu da kuka rabu sai ka ce ta dawo ma da duk kyautar da kai mata. Kaga wannan ya gwada cewa mai wannan hali ba mutumin ƙwarai ba. Shi yasa Allah madaukake ya ce buhtanan wa isman mubina, laifin a bayyane yake. Wa kaifa ta'khudunahu?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya ma za ku karɓi wannan dukiya, inji Allah maɗaukaki? Ta yaya za ku kwaci kyautar da kuka yi wa matanku saboda aure ya mutu? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, ga sashin ku ya mori zama da sashi. In ka duba tafsirin Ibn Kathir ya ce wa kaifa ta'khuduna as-sadaqa min al-mar'a wa qad afdalta ilaiha wa afdat ilayka. Ta yaya za ka ƙwace sadaki ko kyautan da kai wa matarka saboda aure ya mutu? Abdullah bin Abbas ya ce da al-Imam Mujahid, al-Imam Suddi wa ghayr wahid, abin da Allah ke nufi da afda ba'dukum ila ba'd, ya'ni bidhalika al-jima', ka tara da wannan mata bayan auren ku, sannan da auren ya mutu kuma ka ce za ka ƙwace sadakin da ka ba ta ko kyautan da kai mata bayan an mori zama. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, kuma sun ƙarfi alkawari mai kauri a wurinku. Wato baya ga cewa ka yi jima'i da wannan mata kafin auren ya mutu, sannan kuma akwai alkawari da kuka riƙe ma juna, alkawarin nan mai kauri. Wani alkawari ne lokacin da aka zo ɗaura aure? Aure ana ɗaura shi ne akan abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Za a riƙe igiyar aure tare da alkhairi ma juna, za a zauna zamantakewa na ƙwarai, aw tasrihun bi ihsan, ko kuwa a sallami mata ya zamanto tare da kyautatawa ba tare da ɓacin rai ba. To idan kuwa za a sallami mace lokacin da aure ya mutu, sai aka ƙwace wani abu daga hannunta, kaga ba a yi abin da Allah ya ce tasrihun bi ihsanin ba, ba a sallami matan tare da kyautatawa ba, an sallami matan tare da ɓata mata rai da kuma musguna mata.
Kaga ya saba ma ainihin alkawarin da aka yi lokacin aure. Shi yasa Allah ya ce mithaqan galiba, alkawari ne mai kauri, domin duk lokacin da ka zo ɗaura aure ka tabbata kun ƙulla auren nan ne akan abu biyu: za ku zauna zamantakewa na alkhairi, au ko kuma za ku rabu, rabuwar ya zama to bi ihsanin, tare da kyautatawa. Wannan shine alkawari wanda ke tsakanin miji da mata. In ka duba littafin al'ummu na al-Imam Shafi'i, abwabun mutafarriqa fil nikahi wa talaqi wa ghairihi, mujallad na 5, shafi na 41, al-Imam Shafi'i yana sha'awar ma idan aka zo ɗaura aure a tuna wa mutane wannan alkawarin da za a ɗaura aure a kai, shine a faɗa musu wannan kalma guda biyu. Shi fa auren nan da za a ɗaura, kar ku manta, alkawari ne wanda Allah ya ce misaqan galiba, alkawari ne mai kauri, babu wani alkawari da ya kai shi ƙarfi a cikin Alkur'ani. Yarjejeniya tsakanin mace da namiji akan ɗaura aure. Abdullah bin Umar, in ji al-Imam Shafi'i, kana idza ankaha, idan zai aurar wa mutum mace, to yakan ce masa na baka auren, kuma zai masa ƙari da cewa an kahtuka ala ma amara Allah ta'ala ala imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ina baka aure a bisa abin da Allah ya umarni a cikin Alqur'ani, za ku riƙe igiyar auren nan tare da kyautatawa, tare da zama na alkhairi, aw tasrihun bi ihsan, ko za ku sake wannan igiya na aure tare da kyautata ma juna, babu cuta babu cutarwa. Abdullahi bin Umar yakan faɗi haka a lokacin ɗaura aure. Shi da al-Imam Shafi'i yake cewa yana sha'awar ma in aka zo ɗaura aure a tunatar da mutane wannan alkawarin da suka ɗauka ma juna, wato shi miji da mata. Alkawari ne wanda Allah Maɗaukaki da kansa ya tsara a cikin Alƙur'ani. Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Waɗannan ayoyin guda biyu da muka karanta, aya ta 20 da kuma aya ta 21, suna karantar da mu hukunci guda uku. Hukunci na farko shine hukuncin aure saki. Allah Maɗaukaki ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawji, idan kun yi nufin za ku canza wata mace a gurbin wata. Me ake nufi da wannan? Za ku sake wata mata ku auro wata ku ɗora a wannan gurbi, wanda shine Bahaushe yake cewa aure saki. An aura sannan kuma daga baya aka sake ta, in ma da dalili ko ma ba dalili. Mai yawan aure shi ake cewa mai aure saki ko? Ba wannan aya da muka karanta ta 20, al-hukm al-am fiha lit-talaq, ayan tana ba mu hukunci gaba ɗaya akan aure, bi ma'ana al-aslu fihi ittifaqul a'imma ala mashru'iyyatihi. Baki ɗaya malamai sun ce saboda wannan aya aure saki ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Abinda ake nufi da cewa aure saki shine ka auri mace ba ma dalili ko rabu. Me yasa? Saboda Allah ne da kansa ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin za ku canza wata mata a gurbin wata mata. Kaga Allah maɗaukaki bai hana abin ba, cewa yayi in kun yi nufin hakan to ga doka. Dokar ita ce kada ku ƙwace sadakin da kuka ba mu wancan. Kaga ba wai Allah ya hana ku canza wata mata a gurbin watan ba ne. Abinda Allah ya hana shi ne lokacin da ka canza wata matan ka kwato sadaki ko kyautan da kai ma wancan na fari. Wanda shine abin da ayat ta nuna. Da dai a ce canza mata a kawo wata laifi ne, babu shakka Allah da ya faɗa a nan. Sai dai kawai abin da ya faɗa shi ne idan hakan ya faru, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, in kuka yi nufin za ku canza wata mace a gurbin wata mace, wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba mu ɗaya daga cikin irin waɗannan mata dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku ƙwace komai, ku ƙyale ta tafi. Kaga abin da Allah ya faɗa shine kar a ƙwace kyautan da aka yi wa mace, ba wai hana wannan abin yayi ba. Saboda haka duk malaman sunna sun ce saki asalinsa halal ne a karantar wanda ya zo cikin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka duba littafin al-Imam an-Nawawi, sharhu Sahih Muslim ad-Dibaj, mujallad na 5, shafi na 324, da bayanin Ibn Hajar al-Asqalani da ya a cikin Fathul Bari da sharhi Sahih al-Bukhari. Ibn Hajar al-Asqalani mai sharhin Sahih al-Bukhari a mujallad na 9, shafi na 431, shi ma ya yi magana akan haka, ya kawo bayani cewa akwai ittifaki na malamai. Akwai Hashiyatu Ibn Abidin, akwai Durrul Muhtar, wato da ake ce ma Durrul Muhtar, mujalladi na 3, shafin 250. Haka littafin Al-Mughni, Kitabun Nikah, mujallad na 10, shafin 83, da bayanin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa a mujallar na 3, shafi na 15, da Nailul Awtar na Imam Shaukani, mujallar na 6, shafin 221. Hatta Subulus Salam, sharhin Bulughul Maram, littafin al-Imam San'ani, mujallar na 3, shafin 247. In ka duba za ka gani, wato asalin hukuncin saki a musulunci halal ne. A addinin musulunci ya bambanta da sauran addinai. Akwai addinan da suka haramta saki, in ka aura shi kenan mutu ka raba, babu halin saki. To amma banda musulunci. A musulunci saki halal ne, illa kawai dokoki da aka yi mashi kansa saki din. Waɗannan littafai da muka ƙirga, idan ka duba za ka ga haka. Kuma zahiri abin da Allah ke nufi kenan, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin za ku canza wata mace a gurbin wata mace, wa ataitum ihdahunna qintaran, kun ba ma ɗaya daga cikin su dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'an, kar ku ƙwace komai daga ciki. Kaga ba wai Allah ya hana ku canza matan ba ne, abin da Allah ya hana ku in kun canza ku ƙwace kyauta. Yana da kyau mu lura. Saboda haka duk malaman da muka ƙirga sun yi magana akan cewa aslu talaqi, asali game da saki, bi ma'ana al-hukm al-am fihi, innahu mashru', babu shakka Allah maɗaukaki ya shar'anta shi. Illa inda aka samu saɓani tsakanin malamai shi haula al-asli fihi, tunda an ji asalinsa halal ne, a huwa al-hadaru am al-ibaha, shin me aka fi so, kar a yi ko mutum yana da damar yayi kawai babu doka a kansa, wato sai yadda kaga dama ne, in kaga dama kai ta aure saki din, ko kuwa asali abin da Allah ya fi so shine kar a yi sakin? Wanne ne wato yafi dacewa? Wannan ne malamai suka samu saɓani a kai. Wasu malamai suna cewa asalin saki al'ibaha halal ne. Idan aka ce ma abu al'ibaha, ana nufin kana da damar kai kuma ba mai cewa kayi laifi. Kana da damar kai, ana zaune lafiya, kawai ka ce wa mata ka rabu da ita. Malaman sunna akwai waɗanda ke da fahimtar babu laifi a kai, domin da a ce akwai laifi da Allah maɗaukaki ya faɗa cikin wannan aya. Shi dai abin da Allah ya hana shine idan an yi saki a ƙwace kyauta. Wal athar al amali li hadha al khilaf annahu ala i'tibar al habar huwa al asl, fa inna at-talaqa la yubahu illa li haja. Idan aka ce asalin saki ba a son shi, to ko da ba a ce haram ba ne, kaga kenan bai kamata ka yi shi ba. Shine ake ce ma al-hazaru. Idan ko aka ce mubahun, ana nufin asalin saki babu laifi a kansa, don haka abu ne wanda in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, wato sai ka ga dama ka zauna da mace kenan, kama yasihu taqiduhu bi kulli ma yatanasab ma al-asl fi. Don haka waɗanda ke da fahimtar kashi na farko cewa saki asalinsa halal ne, ka duba Aljami'u li Ahkam al-Qur'an, akwai al-Imam al-Qurtubi, malamin tafsir, yana da wannan fahimta, yana fassara Suratu Baqara, qawluhu ta'ala at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا.
إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليكما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Wal Imam al-Qurtubi a littafin tafsirin sa al-Jami' li ahkam al-Qur'an, mujallal na shafi 130, yana fassara wannan aya. Wannan aya tana cikin suratul Baqara, aya ta 229. Fassaran wannan aya da al-Imam al-Qurtubi yayi a ƙarƙashin sa ya ce fadalla al-kitab was sunna wa ijma'ul umma ala anna talaqa mubahun ghayru mahzur. Yace hujja ta alqur'ani da hujja ta sunnar annabi Muhammad da hujja ta ittifaqin malaman sunna ta nuna cewa shi saki asalinsa mubahun ne, gairu mahzurin, babu wani abin da aka hana game da shi. Ibn al-Munzir yana cewa wa laysa fil man'i minhu khabarun yathbut. Duk inda kaga wani hadisi yana hana saki, la'ana Allahu zawwaqina wa zawwaqati da sauransu, Ibn al-Munzir yake duk inda kaga wannan hadisi wanda yake nuna maka cewa saki ba shi da kyau, ta wannan hadisin kar ma kai bincike, bai tabbata daga manzon Allah. Abinda Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Wannan in ka duba al-Mughni haka zaka gani a mujallal na 10 shafi 83, wa ilaihi malal Imam Shawkani fi Nail al-Awtar. Abinda al-Imam Shawkani yake faɗa kenan a mujallal na 6 shafin 221 littafin sa Nail al-Awtar. Wato asalin saki mubahu ne. Wannan ita ce fahimta na farko kamar yadda al-Imam Qurtubi yake faɗa da Ibn al-Munzir, Imam Shawkani, Ibn Qudama. Ayoyi na Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun nuna mana cewa shi asalin saki ba abu ne mai laifi ba. Bare ma akwai wata ayar kuma ta suratul Baqara, aya ta 236, wanda Allah ke faɗa da kansa: la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Kamar wannan aya ta 236 na suratul Baqara, a fili Allah maɗaukaki ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisa, babu laifi a kanku in kun sake mata. Domin da Allah ya faɗa da kansa, la junaha alaikum in tallaqtumun nisa, babu laifi a kanku in kun sake mata. Ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida. Sai abin da ya biyo baya shine hukuncin da ake so da kai bayan an yi saki din. Wa masi'uhunna alal musi'i qadaruhu, kafin a rabu kai in mijin kai mata kyauta a rabu lafiya, ka mata kyauta, kyautan da aka ce kai ba a ɗiba maka adadinsa ba. Allah maɗaukaki ya ce alal musi'i qadaruhu, mawadaci ya ba da daidai kimar wadata, wa alal muqtiri qadaruhu, mai talauci ya ba da kyautan gwargwadon talaucinsa, mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Wannan kyauta hakki ne ga masu kyautatawa. Wato muhimmin abu shine yanda aka rabu, ba rabuwan ba. Shi rabuwan kansa Allah maɗaukaki bai haramta shi ba a cikin littafinsa. Don haka tsarin musulunci ya bambanta da sauran addinai. Fakan nafa Allahu al-isma wal haraja 'anil mutallaqin. Aka ce la junaha alaikum, kaga an kawar da samuwar wani laifi don mutum yayi saki. Wa nafal haraja wa nafyu al-haraj yufidu al-ibaha wa yunafi al-hadara. Malamai suna cewa idan ku Allah zai ce la junaha alaikum, Babu laifi a kanku. To magana ta ƙare, ya nuna cewa halal ne. Ka duba hashiyatu Ibn al-Abidin, mujallad na 2, shafin 415, da al-Bahr war-Ra'iq ibn Nadim, mujalladi na 3, shafin 253. Wa li'anna Allah lam yuqayyid at-talaqa bi sababin aw haja. Duk inda Allah madaukake magana akan saki a cikin Alqur'ani, bai taɓa ta'allaka sakin nan da sababi ba, bai taɓa allaka saki da sababi ba aw hajati, fa kana mubahan, don haka ya zamanto halal ne. Ka duba littafin al-Mabsut, littafin Muhammad bin Ahmad bin Abi Sahl as-Sarkhasi, mujalladi na 6, farkon littafin yana cewa wa zalika kulluhu yaktabi ibahatal iqa. Waɗannan dalilai suna nuna cewa halal ne don mutum ya rabu da matansa, ba a cewa ya laifi ko da babu laifi tsakaninku. Sai ya ba da misali, ya ce tsallaka Rasulullahi Hafsa. Babu shakka an samu labari manzon Allah ya sake matarsa Hafsa radiyallahu anha, hatta nazzala alaihi alwahyu ya'muruhu an yuraji'aha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake Hafsa yar Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Sai ga wahayi ya sauko masa daga wajen Allah. Allah ya turo masa mala'ika ya mayar da aurenta. Ya mayar da aurenta. Me dalilin da yasa aka ce ya mayar da aurenta? Saboda na ɗaya, tana cikin matansa a gidan aljanna. Na biyu, fa innaha sawwamatun qawwama, mace ce mai yawan azumi kuma tana yawan qiyamul layl, tana yawaita azumin nafila, sannan tana yawan tashi cikin dare ta yi nafilfilu. A wannan dalili yasa Allah maɗaukaki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da Hafsa yar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Malamin nan yake walam yakun hunaka Kabiru sinnin wala riba. Babu wani malami a tarihin musulunci wanda zai ce maka ga laifin da Hafsa ta yi wa Annabi Muhammad. Babu wani laifi da Hafsa ta yi wa manzon Allah, kuma ba yawan shekaru ba ne, tunda idan aka ce shekaru mace ta yawa, mutum yana bai samun sha'awanta, ba yawan shekarunta ba ne, wala ribacin ko ba wai wato kokwanton wani abu game da halayyarta ba ne. Wa kazalika sahaba, baya ga shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sahabbai ridwanullahi alaihim, haka nan an samu labari sun sake matansu kuma babu wani sababi. Kamar misali Sayyidina Umar, Umar bin al-Khattab, tallaqa Umma Asim radiyallahu anha. Yana da mata da ake kiranta Ummu Asim, ya saki wannan matar ba tare da kuma wani dalili ba. Akwai Abdurrahman bin Auf, tallaqa Tudamira radiyallahu anha. Abdurrahman bin Auf shi ma ya saki matarsa da ake kira Tudamir. Sannan akwai Al-Mughira bin Shu'ba, wanda nashi ma ya fi fitowa a fili, yana da mata huɗu, lahu arba'u niswa, yana da mata huɗu. Fa aqama kullu bayna yadayhi saffan, ya kira su, ce ku zo ku zauna, suka yi layi guda, suka zauna a gaban shi. Wa qala, sai ce musu: an tunna hisanul akhlaqi, wallahi dukkan ku kuna da kyawun hali, na'imatul ardafi, tawilatul a'naki, ta wajen kyau ba a cewa akwai mummuna, ta wajen laushin fata babu wacce a cikin ku wacce za a ce ba ta da wannan. Ya dinga yaba musu. Can a ƙarshe sai ya ce izhabna fa antunna tulaqu, ku tashi ku tafi dukkan ku, na sake auren ku. Kaga sai da ya yaba musu kafin ma ya rabu da su gaba ɗaya mata huɗu. Kuma sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, shine Al-Mughira bin Shu'ba. Sannan baya ga haka malamin ya ce wa annal Hasan bin Ali, Al-Hasan dan Ali, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, istakthara min an-nikah, ya yawaita aure, wa talaqi, da kuma saki, bil Kufa, lokacin Sayyidina Ali yana Kufa. Al-Hasan bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yawaita aure da kuma saki, ya aura ya saki. Hatta qala Ali radiyallahu anhu ala minbar, Sayyidina Ali ya hau kan minbari a nan Kufa wata rana, ya ce wa jama'a: Inna ibni hadha mitlaqun, kun ga yaro na ɗin nan al-Hasan yana yawan sakin mata, fala tuzawwijuhu, kar wani a garin nan ya sake bashi mata. Sayyidina Ali ya faɗi haka akan minbari saboda yawan aure da saki da Al-Hasan bin Ali yake. Fala tuzawwijuhu, kar ku sake bashi aure. Faqalu, duk jama'an da suke masallacin suka ce inna nuzawwijuhu, ai sai dai in bai buƙata ba, amma matuƙar yana da buƙata kuma akwai kafa ya ce yana buƙata, to za mu bashi aure. Jikan manzon Allah, za mu bashi aure in ya saka, summa nuzawwijuhu, mu sake bashi wani aure. Wa li anna hadha izalatu al-milki bi tariq al-islam. Me littafin al-mabsut, mujalladi na shida farkon littafi, shine Muhammad bin Ahmad bin Abi Sahl a farkasi, yana cewa asali al'amari na saki, wato izalatul milki bi tariqil isqa, kamar ka yafe hakkinka ne. Waye isa ya ce laifi ne don ka yafe hakkinka? Wato kai ne aka baka abu, mallakanka ne, sai ka ɗauka ka ce ka ba ma wani, ka yafe, baka so, sai a ce dole sai ka riƙe. In ji wannan malami ya ce fa yakunu mubahan fil asli, don haka asali duk abin da aka ce mallakanka ne, kana da damar rabuwa da shi lokacin da ka so, ko ba wanda ya isa ya tilasta maka sai ka riƙe wannan abin. To haka aure yake. Haka in ka duba al-bahr ra'iq, sharh kanz ad-daqa'iq, kitab at-talaq, mujallad na 3, shafin 254. Kuma babu shakka labari ya yawaita game da al-Hasan bin Ali, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka duba littafin al-Imam Zahabi, Siyaru A'lamin Nubala, yana bayani akan sigaru sahaba, yaran sahabbai, don a daga cikin yara sahabbai akwai Al-Hasan bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Siyaru A'lamin Nubala, mujallal na 3, shafi 253, yana cewa wa qad kana hadha al-imam, lallai Al-Hasan bin Ali ya kasance shugaba ne, sayyidan, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, inna ibni hadha sayyid, lalle wannan yaro nawa shugaba ne. Haka nan Imam Zahabi ya faɗa, ya ce a rayuwarsa sai ta daidai da abin da manzon Allah ya faɗa. Wasiman jamilan, mutum ne kyakkyawa, mai kyawun kira, aqilan, mai hankali, razinan jawadan, ga yawan kyauta, mutum ne mai yawan kyauta, mumaddahan khairan dayyinan, yana ta yaba masa, mai addini, mai kyan hali, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wari'an muhtashiman kabira sha'ani. Sai can gaba sai ce wa kana min kahan, yana da yawan aure, mitlaqan, kuma yana yawan rabuwa da mata idan ya aure su. Sai ya ce tazawwaja nahwan min 70 imra. An samu labari Al-Hasan bin Ali ya auri mata sun kai 70, wato idan ya aura ya saka, ya auri wata ya saka. Wa qalla ma kana yufariqu arba'u bara'i. Kuma kar ka ɗauka wai lokaci guda ne, na bai rabuwa da mata huɗu a lokaci guda, suna nan daidai iyakan adadin da ake so a yi hudun nan, to sai dai kuma caccanzawa da ake akan wannan adadi. Akwai Ja'far Sadiq cikin jikoki yana cewa inna Aliyan qala, wata rana Sayyidina Ali a Kufa ya ce ya ahla Kufa, ya ku mutanen Kufa, la tuzawwiju al-Hasan, kar ku ba ma al-Hasan bin Ali aure, fa innahu mitlaqun, saboda mai yawan saki. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ma Sayyidina Ali, wallahi lanuzawwijannahu, wallahi za mu bashi aure. Fama rabiya amsaka wa ma kariha tallaka, wanda ta kwanta mar ya riƙe ta, wanda bata mar bai saka. Mu dai buƙatar mu mu hada jini da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala al-Madaini, a tarihi akwai wani malami da ake cewa al-Madaini, yana cewa ahsana al-Hasan 90 imra'a. A labarinsa al-Hasan bin Ali ya auri mata sun kai 90, ba wancan labari da aka bayar na farko 70 ba. Intaha. Haka nan Ibnu Kasir a littafin tarihinsa da ake cewa al-Bidayah wan Nihaya, mujallal na 8, shafi na 52 na 42, yana cewa shi Ibnu Kasir ya kawo labarin ne, amma da ya kawo labarin shi da kansa ya nuna raunin labarin, domin ya ce ƙalu wa kana kasira tazawwuj. Ƙalu, wato malaman tarihi sun faɗa, kamar banda shi kenan, sai ya kawo labarinsa. A in ka lura Da wannan ayan da muka karanta, ko da labarin nan ya tabbata, Al-Hassan bin Ali bai saba ma nassin Alqur'ani. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, in ji Allah, in kun yi nufin canza wata mace a gurbin wata mace. Me ake nufi da al-istibdal fil aya? Me ake nufi da canza mace a gurbin wata mace a wannan aya? Ka duba littafan tafsiri gaba ɗaya, kamar misali al-Imam al-Baydawi. Al-Imam al-Baydawi a tafsirinsa ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, wato tatliqa imra'atin wa tazwija ukhra, ku sake wannan mata ku auro wata, haka Allah yake nufi. In kun yi nufin za ku sake matar ku ta gida ku auro wata. In ka duba at-Tahrir wa Tanwir, littafin Ibn Ashur, shi ma haka ya fassara ayan, wal muradu bil istibdal, abin da Allah yake nufi da in kun yi nufin canzawa, talaqul mar'ati sabiqati, a sake mata ta da tsohuwar mata, wa tazawwuju imra'atin ukhra, a auro wata mata kuma daban. An sake wancan an auro wata, abin da Allah yake nufi kenan. In ka duba tafsirin Ad-Durr al-Mansur na al-Imam Suyuti, al-Imam Suyuti yake in karihta imra'ataka, in ka ji kyamar matarka, kyan bai maka ba, wa a'jabatka ghayruha, sai ga wata kuma ta baka sha'awa, sai ce fa tallaqta hadhihi, sai ka sake wannan ta gida, wa tazawwajta tilka, sai ka auro wancan. Abinda Allah yake nufi kenan. Kaga duk malaman tafsiri haka suke fassara shi. Kenan ko da a ce mutum yayi auri saki, bai saba ma ayar Alqur'ani ba, bai saba ma hadisin manzon Allah. Wannan ita ce fahimta ta farko, duk da cewa malamai na hadisi ba sa inganta wannan labari game da Al-Hassan bin Ali, duk da shaharar labarin, saboda labarai da kan zo a cikin littafan tarihi suna buƙatar tantancewa. Wannan labari game da Al-Hassan bin Ali, ko da ya tabbata, ba laifi ba ne gare shi. Allah ya sa mun gane, bai saba ma nassin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad ba, bai saba ba. Amma labarin malaman hadisi, wato ta sashin ilimin hadisi, shi labarin ba a sallame masa ba, bare ma adadin matan da aka ce Alhassan bin Ali ya aura, adadin ya zo daban-daban. Wata riwayar a ce ya auri mata 70, wata riwayar a ce sun kai 90, wal ba'd al-akhar 250, wata riwayar ma an ce matan da ya aura sun kai 250, wal ba'd al-akhar 300. Akwai riwayar ma da ta ce matan da ya aura sun kai 300, wani ya gairu haka. Don haka labarin ya zo da wato adadi daban-daban. Wannan yana cikin dalilin da ya sa malaman hadisi ba su inganta wannan labarin ba. Wa min ash-shuzuz bi makani wa hadhihi al-kafara al-maz'uma law sahhat, misali da a ce lallai Al-Hasan bin Ali yayi irin wannan yawan aure, to ai ta inda za a gane gaskiya ne shine ta wajen ƴaƴansa, domin duk wanda ya yawan aure haka za a same shi da ƴaƴa kuma da yawa. To amma ya aka yi gaba ɗaya ƴaƴan Al-Hassan bin Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ba su wuce 23 ba? Yaya aka yi ‘'ya'yansa gaba ɗaya ba su wuce 23 ba? Inda a ce ya auri mata misali sun kai 70, 90, 250, 300, to kaga wannan ya nuna cewa tsawwalawa ne na malaman tarihi, domin ‘'ya'yansa gaba ɗaya waɗanda Allah ya bashi, kaga akwai Alhassan, akwai Alhussein. Wato shi kansa Alhassan, ‘'ya'yansa sai da ya ba mu wani ɗansa kuma suna Alhassan. Daga cikin ‘'ya'yan Alhassan bin Ali akwai Alhassan, ya saka kuma Alhusseini, ya saka Zaidu, akwai Talha, akwai Alqasim, akwai Abubakar, akwai Umar. Ka lura da wani abun mamaki, akwai Abubakar, akwai Umar a cikin ‘'ya'yan Alhassan jikan Annabi Muhammad. Kuma wani abin mamaki, ba ma shi kaɗai ba, Sayyiduna Ali a cikin ‘'ya'yansa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Al-Hassan bin Ali ‘'ya'yansa akwai Abubakar, akwai Umar. Al-Husayn bin Ali ‘'ya'yansa akwai Abubakar, akwai Umar. Kaga gidan Sayyiduna Ali akwai Abubakar da Umar, sannan kuma gidan jikokin nasa akwai Abubakar da Umar.
Me yasa suka yi ta yin haka? Saboda su nuna maka ƙaunarsu ga waɗannan manyan sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai Abdullahi. Abdullahi ɗin guda biyu ne daga cikin 'ya'yan Al-Hasan, akwai Abdullahi al-Akbar, akwai Abdullahi al-Asghar. Wato ba laifi ba ne don an samu irin wannan suna a gidanka a ce wane babba da wane ƙarami. Wannan yana da asali. Akwai Abdullahi al-Akbar, akwai Abdullahi al-Asghar. Haka nan kuma a cikin 'ya'yansa akwai Muhammadu al-Akbar, akwai Muhammadu al-Asghar. Sannan akwai Amrun da Abdurrahman. Sai ya jera sunan Annabi Ibrahim da Ishaqa da Ismail da Yaqub. Duka akwai su a cikin 'ya'yan shi. Sannan kuma akwai Aliyun babansa kenan, akwai Ja'far wan babansa kenan, akwai Fatima jatimarsa kenan, akwai Ummu Salama, akwai Ruqayya. Waɗannan duk suna cikin 'ya'yansa. Kaga mata gaba ɗaya ba su wuce mutum huɗu ba, sauran duk maza ne. Da a ce Al-Hassan bin Ali yayi yawan aure, babu shakka za a samu 'ya'yansa sun fi haka. Don yana cikin dalilai, dalilan suna da yawa akan cewa wannan labarin bai inganta ba, duk da cewa al-Imam Zahabi mai littafin Siyaru a Alamin Nubala yana cikin malaman hadisi babu shakka, amma wannan labari bai masa tankaɗe da rairaya ba. Haka nan sauran littafai kamar misali Ibn Kasir a littafin Al-Bidayah wa Nihaya shi ma bai tace wato wannan hadisin ba, amma kasancewar yana da illa shi da kansa wajen riwayarsa yake ya bashi sigatu tamrid, yana cewa wa qalu, sun ce game da tarihin Al-Hasan bin Ali, wato kamar bai tabbatar ba. Ala kulli halin, fahimtar farko ta malaman sunna ita ce auri saki ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Daga cikin masu wannan fahimtar akwai al-Imam Ibn Qudama kamar yadda muka faɗa, to al-Imam Shawkani da sauransu. Fahimta ta biyu, wanda ita ce fahimtar mafi yawan malamai, wato akasarin malamai Ahlus sunna suna cewa al-aslu fi talaqi al-habar lil ibaha. Asali game da saki ba abin da ake so ba ne. Wanda shi ne fahimtar akasarin malaman sunna. Wato na'am, saki halal ne, amma asalinsa ba abu ne wanda ake so mutum ya yi shi ba. Wanda daga cikin masu wannan fahimtar akwai al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari in ka duba Fathul Bari mujallal na 9 shafi na 431, akwai babi wanda al-Imam Bukhari yayi babi yana cewa man tsallaka wa hal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bi talaqi. Karkashin wannan babin sai yake nuna fahimtarsa game da ainihin matsala ta sadakin ta sakin aure. Ibn Hajar al-Asqalani ya nuna cewa al-Imam al-Bukhari yana cikin malaman da suke ganin shi saki asalinsa ba abin da ake so musulmi ya yi shi ba ne. A haka nan al-Imam an-Nawawi, wanda shi a littafin Sharh Sahih Muslim, Kitab talaq, juz'i na 5 shafin 324, yana bayani game da mazhabar al-Imam Shafi'i, wanda ita ce mazhabar shi. A ƙarƙashin wannan mazhaba saki yana da kashi huɗu. Malamai suna kasa sakin aure a kan matakai huɗu. Na ɗaya akwai haramun, akwai makruhun, akwai wajibun, akwai mandubun. Wato sakin yakan zama haram, saki yakan zama makaruhi, saki yakan zama wajibi, saki yakan zama mandu, mustahabi, amma babu inda aka ce mubahu. Don mubahun shine kai ko kar kai, wannan kuma zaɓin ka. Amma idan aka ce mandu ana nufin mustahabi. Wato saki yakan zama mustahabi ga mutum. Yace wala yakunu mubahan mustawa tarafain. Amma waɗannan matakai na hukunci ba a cewa saki halal ne ga mutum in ya ga dama yayi, wato in ya ga dama ya bari. Kenan yana nuna fahimtar al-Imam Shafi'i ita ce ba daidai ba ne mutum ya zama aure saki. Wato asali shi saki ba abu ne wanda ake son musulmi ya yi shi ba. Fa amma al-wajibu fa fi suratayn wa huma fil hakamayn idza ba'athahum al-qadi inda ash-shiqaq bayna az-zawjayn. Yaushe ne saki yake zama dole? Shine lokacin da aka samu saɓani tsakanin miji da mata, sai aka tura mutane biyu, wannan daga ɓangaren gidan miji, wannan daga ɓangaren gidan mata, suka je suka zauna da waɗannan ma'auran. Wa ra'ayan maslaha fi talaqi, Da suka dubi al'amarin auren sai suka gane kashe auren nan yafi dacewa. To a wannan lokaci wajibi ne a kashe wannan aure, inji al-Imam an-Nawawi. Wa fil muli idza madat alaihi 4 ashhur, haka mutumin da yayi wa matarsa ila'i, alkawarin bai sake jima'i da ita, watanni 4 suka wuce, wa talabatul mar'a bi haqqiha famtana min al-fai'a, dole ne ya saki matan nan don bai yiwuwa ta zauna tare da alkawarinsa cewa ba zai sake jima'i da ita ba. Wa amma makaruhu, inda saki yake zama makaruhi, fa an yakuna al-halu bainahuma mustaqima, ana zaman lafiya a gidan, matar da mijin lafiyansu kalau, da aure yana cikin daɗinsa, fa yutalliqu, yana zuwa gida ya kira ta sai ki tafi gidanku kawai bila sabab. Al-imam an-Nawawi ya ce wannan saki ba shi da kyau. Ana zaman lafiya ka rabu da mace. Wa alaihi yuhmalu hadithu, ta nan ne ake ɗaukar hadisin da ya zo abgabul halali ila Allah at-talaqu, wato halal wanda Allah bai son shi shine saki. A wannan hadisin al-Imam an-Nawawi ya ce ana ɗaukar hadisin a fassara da wancan. Kaga al-Imam an-Nawawi yana cikin malaman hadisi, amma yayi aiki da wannan hadisin saboda yana cikin waɗanda suke ganin hadisin yana da kyau. Wa amma haram fa fi salati suwar, saki yana zama haram idan mutum yayi saki mace a cikin haila bila iwadin minha wala su'aliha, matuƙar ba ya kasance hul'i ba ne. Wa kana fi tuhurin jama'a hafi, ko kuwa mace ta gama haila sai ya sake ta bayan yayi jima'i da ita, wannan sakin shi ma haramun ne qabla bayanin hamli. Wa thalith idza kana indahu zawjatun yaqsimu lahunna, yana da mata biyu, kowace tana da rabonta, ranar da ya zo ɗakin wannan sai ya ba ta saki, maimakon sai ya gama kwananta, domin ya rabu da ita za ta tafi ta bashi da bashi, ya kashe aurenta alhali tana bin shi bashin kwana, a bayanin al-Imam an-Nawawi. Ai banda waɗannan dalilai ba bai kamata a ce mutum saki abu ne halal gare shi in ya ga dama ya yi shi ba. Akwai fahimta ta uku, fahimtar al-Qadi Iyad wanda Ibn Qudama ya kawo cikin littafin al-Mughni, yana mujallal na 10 shafi na 83. Shi yana ganin saki yana zama ma haramun li'annahu dararun bi nafsihi wa bi zawjatihi, saboda in ka saki mace ka cutar da kanka, ka cutar da ita, tunda zaka zauna gauro ko zaman gauro ai ka cutar da kanka, sannan ita matan ka cutar da ita. Wa idamun lil maslahati al hasila lahuma min ghairi hajatin ilayhi fa kana haraman ka itlafil mali. Shi alqadi Iyad ya aje matsala na saki ne a babin kamar almubazzaranci. Kai ne kake da dukiya, sai ka ɗauki dukiyar kai watsi da shi, kaga ai almubazzaranci haramun ne ko? To idan ku almubazzaranci haramun ne, wanda yake zaune da matarsa lafiya ba laifi haka kawai ya sake ta, ai ya zama almubazzari, tunda dole ya nemi wani dukiyar da zai aure na sadaki da sauran hidindimu. Wa liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, in ka hada kuma da hadisin manzon Allah da yake cewa la barara wala dirara. Don haka alqabi Iyad yake cewa shi a fahimtar sa saki gaba ɗayan sa haramun ne. Ala kulli hali, fahimta wanda akasarin malamai suke riko da ita ita ce cewa Allah baya son saki, wato saki ba abu ne wanda shari'a ke kwadaitarwa mutum ba. Wa aktsarun nasi hirsan ala ibrazi hadha al-asl fi talaq huwa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Babu malamin ma da ya tsananta nasiha da faɗakarwa da tsoratarwa mutane game da al'amarin saki kamar Shaykhul Islam. Ka duba littafansa, misali mujallar na 3 shafi na 15 da shafi na 41 da shafi na 55 zuwa 56. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya magana sosai akan rashin kyan mutum yayi saki. Haka nan Al-Kamal bin al-Humam, kamar yadda zuwa Fathul Bari, da Ibn Abidin yadda ya zo a cikin hashiyatuhu, mujallar na 3 shafi na 350. Babu shakka mafi yawan malamai suna cewa saki ba a so shi ba. Me yasa ake cewa saki ba a so shi ba duk da cewa halal ne? Saboda ayan da muka karanta ta baya ta Suratul Nisa, kafin wannan aya, me Allah ya ce a ciki? Fa in atana fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kaseera. Idan baka son mace, to fa ba mamaki baka son wani abu ne alhali kuma cikin sa Allah ya sa alkhairi. Me Allah yake nuna maka?
Idan ma baka son mace saboda munin ta, kai hakurin zama da ita. Abinda Allah yake mana ishara da shi kenan. Wa in karihtumuhunna, idan kun ji kyaman halinsu ko kuma kyansu ya fice muku, fa asa an takrahu shay'an, akwai tamanin za ku ki wani abu, wa yaj'alu Allahu fihi khairan kaseera, alhali Allah ya saka alkhairi mai yawa a cikin shi. Kaga wannan yana nuna mana cewa shi kansa Allah yana kwadaitar mana zama da mace maimakon rabuwa da ita. Allah Maɗaukaki yana kwadaitar da mu mu zauna da mace maimakon mu rabu da ita. Wata ayar ma yana cewa idan sun muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nemi wata hanya na cutar da waɗannan matan, kamar yadda bayani zai taho a cikin suratul nisa aya ta 34. Fa hasa ala sabr, saboda haka cikin alqur'ani Allah ya faɗaitar da mu mu yi haƙuri ma'a ru'yati ma yakrahuna, duk da cewa za mu ga abin da ba ma so. Mace kyanta za ta fita maka, misali daga baya ta zama to wancan kyan da kake gani babu shi. To duk da haka sai Allah maɗaukaki ya ce ka yi haƙurin zama da ita, domin ba mamaki akwai alkhairi ciki wanda Allah maɗaukaki ya sa kai baka sani ba. Fa kaifa yakunu al-amru idza lam yaraw minhunna ma yakrahuna? Kaga abin da baka so, amma Allah ya ce ka yi haƙuri. To bare kuma ma kana zaune da matarka bata ma laifi ba, baka ganin wani muninta, a ce ka rabu da ita. Ka duba ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi a mujallal na farko shafin 363, wa kadhalika amruhu bis sulhi. Ibn al-Arabi yana cewa in ka tattara ayoyin Alqur'ani za ka fahimci ayoyin da suke nuna cewar a zauna da mace kar a rabu da ita sun fi yawa akan ayoyin da suke ishara da babu laifi don an saki mace ko da babu laifi. Domin wannan aya da muka karanta tana nuna babu laifi don ka zama aure saki. Sannan wancan aya da muka ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, aya ta 34 ta suratul nisa, Allah madaukake ce idan mata suna muku biyayya to kar ku nemi wata hanya na cutar da su. Da kuma aya ta 19 ta suratul nisa, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Allah yake ko da kun kyamaci halinsu ko kuma wato kyansu, ba mamaki ya zama kuna kin wani abu wanda a cikinsa Allah maɗaukaki ya sa alkhairi mai yawa. Sannan ka hada da cewar Allah ya yi umarni a sulhun ta tsakanin mace da namiji a cikin Alkur'ani aya ta 35. Idan ya zamanto aure an kasa samun zaman lafiya a cikinsa, Allah madaukake ba mu umarnin cewa fa ba su hakama min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahat yuwaffiqu Allahu bainahuma. A tura mutum guda daga gidan miji, dangin miji, mutum guda daga dangin mace, in dai suna son zaman lafiya to Allah zai daidaita tsakanin su. Kaga Allah yake karantar da mu yanda ma za mu zauna da matan. Wannan yana maka ishara da cewa Allah yana son a zauna zaman aure ba wai da an aure a rabu ba. Wato waɗannan ayoyi suna nan da yawa, tare da cewar kuma ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa al-abghadul halal ila Allah at-talaq, halal wanda Allah ya fi kyamansa, halal wanda Allah ya fi kyamansa shine saki. Hadisin al-Imam Abu Dawud yana cikin kitabu talaq, babu karahiyati talaq, da kuma sunanul Baihaqi. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo hadisin a cikin Bulughul Maram, kuma yana cikin Fathul Bari mujallal na 9 shafin 431. Malaman hadisi sun kasu kashi biyu game da wannan hadisi. Akwai waɗanda suka ce hadisin ya inganta. Misali akwai al-Imam an-Nawawi wanda fitaccen malamin hadisi ne, ya yi aiki da wannan hadisi. Sannan ga al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak kai tsaye ya ce hadisin nan ya inganta. Kuma ga al-Imam Shawkani, ka duba Nailul Awtar mujallad na 6 shafin 220, da al-Imam al-Qurtubi littafin tafsirin sa inda yake fassara wancan aya da muke magana mujallad na 3 shafin 130. Wato malamai da yawa a tarihi masanan hadisi sun yi aiki da hadisin, amma akwai waɗanda kuma suka ce hadisin bai inganta ba. Daga cikinsu akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafansa da yawa, kamar misali Irwa'ul Ghalil hadisi na 2040, Da'ifu Sunan Abi Dawud hadisi 373 zuwa 374. Lakin amila bihi al-a'imma, sai dai malaman hadisi da yawa sun yi aiki da hadisin nan, suna ɗaukan cewa Ba sa ɗaukan zahiri akan cewa halal ɗin shine ake nufi. Wato abin da Allah ya shar'anta shine wanda aka yi nufi da kalmar halal a wannan hadisi. Daga cikin su waɗanda suka yi aiki da wannan hadisi akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma babu shakka Sheikhul Islam yana cikin malaman hadisi. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 3, shafi na 55. Ko da yake ba magana sa bace, amma yayi ishara da aiki da hadisin, yana cewa fa inna Allah yubghidu halal, saboda Allah yana baya son yubghidu talaqa, ma'azira, fa inna Allah yubghidu talaqa, saboda Allah baya son saki. Sai ya ce wa inna ma ya'muru bihi shayatin wa sahara. Waye yake umarnin ayi saki? Shedanu da matsafa. Shi yasa kake ganin ba mai baka shawarar ka cikin matanka, sai dai a ce kai ta haƙuri, ai ta haƙuri, don mai cewa ayi saki shedan ne, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah bai so. Me yasa ya ce shedan ne? Saboda a cikin Alqur'ani Allah ya gaya mana fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Matsafa su ne suke koyan abin da za su yi su raba aure. Masihirta, ashe mutanen banza, shedanu su ne suke sha'awan kashe aure, ba mutanen ƙwarai ba. Ga kuma hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan hadisin yana ƙarfafa maka cewa lallai shi saki abu ne wanda Allah bai so. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaytana yansibu arshahu ala al-bahri. Shaytan Iblis yana da karagar mulki, kamar yadda ka san kowane sarki yana da fada, shi ma Iblis yana da nashi fada. Ina ne fadan Iblis? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin teku ne. Bai ayyana gurin ba, amma manzon Allah ya tabbatar mana cewa ainihin fadan Iblis yana cikin teku. Tekun nan gabas ne, yamma ne, kudu ne, arewa, wannan kuma Allah Barau kansa sani. Amma ainihin fadan Iblis yana cikin teku, wanda har wasu malamai suke cewa ko Bermuda Triangle ne wanda yake yankin Amurka, saboda ya tabbata cewa wuri ne mai shaidanu. To ala kulli hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan cikin tekun shaidan yake da ƙaragar mulki, wa yab'athu junudahu, daga wannan headquarter nashi yake warwatsa sojojinsa su shiga sassan duniya domin batar da mutane. Fa aqrabuhum ilayhi manzilatan a'zamuhum fitnatan. Wanda yafi kusa da Iblis yafi samun muƙami, za a bashi matsayin minista ko a bashi matsayin sakataren gwamnati. To shine wanda ya dawo da labarin cewa ya batar da mutane. Fa ya'ti ahaduhum, wannan zai taho, fa yaqulu, zai ce ma ziltu bihi hatta shariba al-khamra, ai wani da na tafi gurin sa ban rabu da shi ba sai da na sa ya sha giya. Fa yaqulu, zai ce as-sa'ata ya tuba, hau kafin ka dawo nan ma ya tuba. Bayan giya daga bayan mutum yake yana dawo, yana farfadowa, yana dawo hayyacinsa. Da ya dawo hayyacinsa shi ne ce Allah ka gafarta min. In ya ce Allah ka gafarta min fa, Allah zai gafarta mishi. To baka yi gwanin ta ba. Wa ya'ti al-akhar, wani shaytanin kuma zai zo ya samu Iblis. Fa yaqulu, sai ya ce masa ma zaltu bihi hatta farrattu bainahu wa bain imra'atihi. Ban rabu da wani ba sai da na raba shi tsakanin aurensa, na kashe auren shi tsakaninsa da matan shi. Fa yuqabbiluhu, sai baina yadayhi, sai ya kama shi ya sumbaci tsakanin idanunsa, ce lalle kai ne mai babban mukami. Wa yaqulu anta anta, kai ne fa, kai ne, kai ne. Sai a bashi babban matsayi a gwamnatin Iblis. Wato wanda ya kashe aure shine yafi kusa da Iblis. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Allah baya son saki. Wa yake son saki? Shedanu da masihirta. Bare ga hadisai nan da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, babu shakka hadisin abgabul halal ila Allah salat hadisi ne wanda yake turuquhu kulluha fiha da'fun. Duka hanyoyin da aka rawaito hadisan akwai rauni, amma kasancewar hadisin ya samu hanyoyi da yawa, fa inna turuquhu kasratu turuqihi tufidu anna lahu aslan fil jumla. Saboda yawan marwaitan hadisin, shi yasa malaman hadisi da yawa suke ganin ai hadisin yana da asali, suka yi amfani da shi, suke kafa hujja da shi musamman wajen karantarwa, saboda yanda aka karɓe shi. Ka duba littafai kamar yadda muka faɗa, Sharhu Sahihi Muslim, kamar Majmu'u Fatawa Sheikhul Islam da sauran littafai irin su Nailul Awtar na al-Imam Shawkani, cewar saki abu ne wanda Allah ya baya so kuma halal, inda aka samu kace na ce kenan, ya za a yi a samu abu halal sannan kuma a ce Allah bai san shi? Tun asali tunda Allah bai san shi, bai taba zama halal. In aka ce abu Allah bai san shi, tun asali wannan abu ba zai taba zama halal ba, sai dai a ce mai haram. Ka duba al-Bahr ar-Ra'iq, Subul Salam, al-Wajiz li Ahkam al-Usra fi al-Islam da sauransu, wanda shi yake nuna cewa hadisin bai inganta ba. To ba dole ba ne sai an yi aiki da wannan hadisin. Kamar misali hadisin da muka karanta, wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim, cewa fadan shedan yana cikin teku. Wannan hadisin ma'anarsa ta fi tasiri fiye da wancan hadisin na abgabul halali ila Allah at-talaq, wanda an samu kace na ce wajen ingancinsa. Rashin aiki da shi shine mafi dacewa. Wa ma tamassaka bihi al-qa'ilun. Sannan in ka dawo ga waɗanda suke kafa hujja da cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsa babu dalili, ka duba Hashiyatu Ibn Abidin, mujallad 3, shafin 215, yana cewa faɗin cewa manzon Allah ya yi sakin matarsa babu dalili, ya ce wannan maganar kuskure, domin kamar kana nuna manzon Allah ya yi wasa da shari'ar Allah. Danganta irin wannan ga annabin Allah bai dace ba, hatta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya cewa ma warada min talaqin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd ashabihi lam yuthbit bi khususihi annahu kana bi ghairi sababin yad'u ilayhi hatta yakuna dalilan. Rashin dalili baya zama samuwan dalili. Abinda ake nufi da rashin dalili baya zama samun dalili a ilimin usulul fiqh, abin da ake nufi, ka bincika a littafin hadisi da tarihi me yasa Annabi ya saki Hafsa, duk iya binciken ka baka gano ba. To malamai suna cewa dan baka gano ba baya nuna cewa babu dalili. Ilimin ka ne bai kai ka gano ba. Allah ya sa mu gane. Saboda haka rashin dalili baya zama dalili. Dan ba a samu hujjar da ta sa manzon Allah ya sake Hafsa ba, ko dan ba a samu hujjar da ta sa Sayyidina Umar ya sake matarsa ba, Ummu Asim, ko Abdurrahman bin Auf, ko kuwa Al-Mughira bin Shu'ba da sauran waɗannan sahabbai da aka samu sun sake mata a zamaninsu, dan ba a samu hujja ba, wannan baya nuna cewa babu hujja ɗin. Bal zahir min halin Rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, zahiri in ka dubi halin manzon Allah da sahabbansa, anna talaqahum kana lil haja. Duk saki da kaji an ce manzon Allah yayi, to akwai dalili. Li'anna talaqa bila sababin fihi dhulmun lil mar'a. Idan aka ce mutum ya sake mace babu dalili, zahirinsa kamar ana iya samun cutarwa ga ita wannan mata, wa idrarun biha duna sababin, ya zama to an cutar da mace babu dalili. Bai kamata a ce irin wannan hali an jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi ba. Ka duba Hashiyat Ibn Abidin a mujallar na 3, shafin 215. Don haka akasarin malamai suke cewa shi saki ba abu ne wanda Allah ke faɗaitarwa a yi shi ba. Amma abin da yasa Allah bai haramta auri saki ba, saboda ya bambanta zina da kuma daraja ta aure. Komai munin halin mutum, mai auri saki ya fi mazinaci, tunda aure yake kafin nan ya sake auren wata, ya fi wanda zai zauna yana zina da mace. Kaga kenan Allah bai hana mu wannan daman ba in ma ta kama ga mutum yana da ƙarfin sha'awa, maimakon a ce mutum ya faɗa ga zina, to ko da auri sakin ne yayi, wannan ba laifi ba ne, tunda an samu fahimta guda ma ta malaman sunna waɗanda suke ganin ba hakan bai saba ma ka'ida ba. Sai dai in ka dawo ta sashin mutane ɗaiɗaiku, domin wannan muna magana ne akan jumlatan, a dunkule duka al'umma, in kai la'akari da ita matsala ta saki an kasu kashi biyu. Akwai malamai da suke ganin babu laifi don an yi, kamar su al-Imam al-Qurtubi, al-Imam Shawkani da sauransu wanda muka faɗa. Sannan akasarin malamai kuma suna ganin saki abu ne wanda ya kamata mutum ya guje shi. Amma in aka dawo ta hukuncin mutum ɗaya shi kansa, ba wai al'umma gaba ɗayanta ba, fa qad yajibu talaq, saki yakan zama wajibi a kan shi bisa la'akari da yanayin yadda kake zama da mace. Ba wai an hukunta Cewa saki ba shi da kyau ne gaba ɗaya ga al'umma ba. Wato wannan in yadda aka dawo ga ɗaiɗaikun mutane, kowane mutum da irin yanayin da yake hukunta masa zaman da yake da mace. Wa zalika mata kana zawju ajizan mutlaqan an yumsika bi zawjatihi bil ma'ruf. Misali, ya zamanto miji ba zai taba iya ciyar da matarsa ba, gaba ɗaya bai iya ciyar da matarsa, ko kuwa bai iya biya mata buƙata ta sashin jima'i, ta sashin sha'awa. Matan nan za ta kai ga yin zina in ta ci gaba da zama da shi, matan nan za ta kai ga yin sata in ta ci gaba da zama da shi. Da wannan me hukuncin saki gare shi? Wajibi ne. In ya shawarce ka, bai kamata ka ɓoye mar gaskiya ba, ka ce in ma ana hana wani saki, kai fa wani dole ne ya kamata ka saki matan nan, saboda baka da hanyar da zaka ci da ita. Wanda ba shi da hanyar ciyar da matan nan, hakkin ciyarwa da sutura da tufatarwa da sauransu, wannan ya zama ba zai iya tsaye da shi ba, to rabuwansa da wannan mata wajibi. Fa yajibu inda izin at-tafriqu bi ihsan wa yakunu talaq wajiban. Sannan akwai mutumin da ya zama zamansa da matan wato babu zaman lafiya saboda rashin jituwa tsakaninsu, kusan duk rana sai sun yi faɗa, da safe a yi faɗa, da rana a faɗa, da yamma, makwabta sun gaji, kullum sai an zo rabu. Kaga wannan shi zaman su, na'am, ba a cewa haramun ne zaman su, tunda dai suna tsaye da hakoki na auren. Sannan ba a cewa haramun ne zaman sa da ita, sai dai a ce makaruhi ne, wato a karhanta masa zaman sa da wannan mata. Ka duba al-Bahru Ra'iq, mujallal na shafin 552, da littafin al-Imam al-Bahuti Kashaful Qina, haka nan da maganar al-Imam Ibn Qudama a cikin littafin al-Mughni. Wa yakunu talaqu haraman, saki yakan zama haram a wani yanayi? Mun yi bayani cewa kamar lokacin da mace take cikin haila, wannan saki babu shakka haramun ne bi ittifaqil a'imma, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. A hukunci na biyu shine abin da Ibn Kasir yake faɗa game da ita wannan aya da muka karanta. A can baya Allah ya ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Wa fi hadhihi al-aya, ga kuma wannan aya ta suratul Nisa wacce muka karanta, Allah madaukake ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Wasu sai suna ganin kamar ko an samu tufka ne da warwara tsakanin ayoyin nan guda biyu, alhali babu tanaqub a cikin maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda yayi a cikin littafinsa. Wancan aya ta farko Allah maɗaukaki ya halatta mana mu takura wa mace saboda mun tarar da wannan mace fasika ce, a kunta ta zama da ita har dai ta kai ga fansan kanta. Amma a wannan aya Allah madaukake ce fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina. Idan rabuwa ya zo tsakanin miji da mata, kar ya ƙwace wani abu daga sadakin da ya bata. Wannan aya abin da Allah madaukake ya faɗa kenan, kada mutum ya ƙwace sadakin da ya riga ya ba wa matar shi. To shin wannan ayan yana hana mu ƙwace sadaki? Wancan ayan yana ba mu damar mu karɓi sadaki, don Allah ya ce illa an ya'ti na bi fahishatin mubayyana. Kana zaune da matarka, Allah shi kiyaye, wata rana aka tarar da ita tana fasikanci. Wannan mata shari'a ta baka damar ka kuntata zamantakewanka da ita har dai ta nemi ku rabu ta baka sadakinka. Shari'a ta yarda da mu. Shi yasa Allah ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Wannan ayan kuma da muka karanta, Allah madaukake ce fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Kaga wannan ayan kuma Allah yana tsananta mana kar mu karɓi sadaki. Na'am, bambanci da ke tsakanin biyun shine ana zaman lafiya tsakaninka da mace, kawai ka takura mata a wajen rabuwa, har ma ka yi ƙoƙarin karɓan wani abu a hannunta ba tare da kasancewa ta maka wani laifi ba, wannan haramun ne. Shi yasa Allah yake tsananta wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Amma wancan Allah ya halatta maka ka takura wa ita wannan mata, ka matsa mata, ka gallaza mata wajen zaman ku, matuƙar bai kai ga cutarwa na duka ba da sauransu.
Saboda ka tarar da ita ta yi fasikanci ko saboda tana maka tawaye, kana buƙatar ta mayar maka da wani yanki na sadakin aurenku, sai ka ba ta takarda. Kaga kenan akwai bambanci tsakani. A hukunci na uku wanda ayan nan take nuna mana shine mas'ala ta sadaki. Aya tana nuna mana cewa sadaki ba shi da adadi, domin Allah madaukake ce wa ataitum ihdahunna qintaran, idan rabuwa ya zo kun riga kun ba wa matanku dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'an, kar ku karɓi komai. Kaga Allah maɗaukaki bai faɗi adadin dukiyan ba, qintara. Don haka kenan sadaki ba shi da adadi mafi yawa, ba yi da akasari. Sadaki ba shi da limit da za a ce idan kuɗi ya kai wannan to sadakin nan mace ta yi tsada. La, babu wannan adadi. Shi yasa Allah madaukake ce wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an, kar ku karɓi komi daga ciki. Daga cikin dalilai wanda Ibn Kasir ya bayar a tafsirin wannan aya, ya kawo labarin Sayyidina Umar bin Khattab lokacin da yake mulki. Sayyidina Umar naha an kafaratul isaki, ya hana mutane yawan sadaki, ya hau minbari kamar yadda hadisin al-Imam Ahmad ya nuna labarin Abul Ajfa'i Sulami: sami'tu Umar bin al-Khattab yaqulu ala la tughlu fi sadaqin nisa fa innaha law kanat makrumatan fi dunya aw taqwa inda Allah kana aula bikum biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya hau minbari a lokacin yana shugaba, yayi wa mutane tsawatarwa, yana cewa kada mutane su tsananta wajen sadakin auren matansu. Da a ce yawan sadaki wani abin gwaninta ne, ko abu ne wanda yake nuna samun daraja a wajen Allah, to da ko an samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi mu yinsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwarsa, auratayyan da yayi ya isa abin misali, inji Sayyidina Umar. To bayan Sayyidina Umar yayi wannan jawabi, a wata riwayar yana cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, ma iktarukum fi suduqin nisa'i, me yasa kuke yawan wato sa kuɗi mai yawa game da sadakin mata? Wa qad kana Rasulullahi wa ashabuhu wa innama saduqatu fima bainahum 400 dirhamin fama duna zalika. Me yasa ku a yanzu kuke son ku yi tsada wajen aurar da 'ya'yanku, alhali shi manzon Allah da sahabbansa sadakin su gaba ɗaya baya wuce dirhami 400? Walau kana al-iktaru fi zalika taqwa inda Allah aw karamatan lam tasbiquhum ilaiha. Da dai a ce tsoron Allah ke sa a sa sadaki yayi yawa, to da ba ku riga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da ba ku tsere masa habbai ba. Fala a'rifanna ma za da rajulun fi sadaqi imra'atin ala 400 dirhamin. Daga yau kar in ji labarin wani mutum, kar in samu labarin wani mutum wanda ya ƙara sadaki na ƴarsa ko na wata mata da zai aurar sama da dirhami 400. Lokacin da ya faɗa, kuma nazala, ya sauka daga kan mimbari, fa aqarrat imra'a min Quraish, wata mace ta tare shi, wata mace ta tare shi, matar tana cikin Qurayshawa, tana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat ya amiral mu'minin, ya kai shugaban masu imani, na haikan nasu an yazidu nisa'a sadaqahum ala 400 dirhamin, ka hana mutane su ba wa mata sadaki in ya wuce dirhami 400. Qala Sayyidina Umar ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa qala, tace amma sami'ita ma anzalallahu fi Qur'an, ka ji abin da Allah ya saukar mana a cikin Alqur'ani? Sayyidina Umar ya ce wa ayu zalika, ta wani gefen Qur'ani kenan Allah ya saukar da magana akan sadaki? Bai sani ba, yana shugaban musulmai. Fa qala, tace amma sami'ta Allah yaqul, ga aya ta 20 ta suratul Nisa, wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba wa ɗaya daga cikin matan ku dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce Allahumma ghafran, Allah ka gafarta mu. Kullun nasi afqahu min Umar, duk.
Mutane ashe sun fi Umar je fahimtar addini, bai sani ba, in ji sai na Umar. Ga mace ta yi min gyara. Wato shi ilimi haka yake, kakan san abu kuma sai ka manta, kamar yadda wannan mata ta yi masa matashiya. Saboda ayan nan tana nuna mana sadaki ba shi da iyaka. Dan mutum ya ce sadakin yarsa miliyan 100, ba a cewa sadakin ya yi yawa. Sun maraja a farkiban mimbar, nan take sai na Umar ya dawo ya sake hawa mimbari, ya ce wa inni kuntu nahaytukum an tazidu nisaa fi sadaqihinna, da na hana ku ku ƙara wato wa mata sadaki ala 400 dirhamin, akan dukiyar da ta ɗara sule 400. Faman sha'a an yu'tiya min malihi ma ahabbatu, an min gyara. Yanzu wanda ya ga dama ya bayar, dukiyarsa ce, duk abin da ya so ya yi da ita. Ibn Kasir yana cewa isnaduhu jayyidun qawi, labarin yana da ƙarfi game da Sayyidina Umar, kuma babu shakka gaskiya ne. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1532. Don haka Ibn al-Arabi cikin Ahkamul Qur'an, fassara wannan aya, mujallal na farko shafin 470, ya ce fihi jawabu kasrati sadaqi. Wannan ayan ta koya mana cewa babu laifi a yawaita sadakin mace, wa in kana nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu kanu yuqallilunahu. Sai Ibn al-Arabi ya ce ko da yake annabi da sahabbai suna karanta al'amarin sadaki, amma dai Allah bai hana ka ba, kai kana iya yin sa da yawa. Faman ragaba shar'a fi takhfif al-muhri faqad istanna bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kadaitar da mutane sadaki ayi kaɗan, to ya fi kama da sunnar Manzon Allah. Saboda akwai hadisai da yawa. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nikahi aisaruhu, auren da yafi alkhairi shine wanda yafi sauƙi. Auren da yafi alkhairi shine wanda yafi sauƙi. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sahih, hadisi na 3300. Akwai kuma wani hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqi aisaruhu, sadaki mafi alkhairi shine wanda yafi kankanta. Sadaki mafi alkhairi shine wanda yafi kankanta. Shi ma hadisin ya inganta, al-Imam al-Hakim ya inganta shi, al-Imam al-Baihaqi ya inganta, Muhammad Nasiruddin al-Albani, ka duba Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 3279. Kaga ta sashin aure wanda yafi albarka, yafi alkhairi, wato shine wanda ya zamanto yafi kowane sauƙi. Amma auren da sai da aka ɗauki shekara ana korawa daga farko zuwa ƙarshe, shekara guda, bayan wata akwai abin da za a yi, wata na biyu akwai hidimar da za a yi, na uku haka, wannan aure da wuya ya albarka, saboda da zarar an gama ya kace wannan bauta ne kawai. Wancan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake khairu sadaqi aisaruhu, mafi alkhairin sadaki shine wanda yafi kankanta. Ai wanda yafi kankanta, sharadi matan ta yarda da shi. In mace ta yarda da shi, duk abin da ka bata, manzo Allah yake aisaruhu, mafi kankanta, duk abin da ka bata in dai ta yarda, tsakani an yarda da shi, kamar yadda Allah madaukake faɗa a aya ta da muka karanta a suratul Nisa can wajen aya ta 2, wa atu nisa sadaqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin su kamar an-nihla, ya zamanto akwai yarda tsakaninka da ita a matsayin kyauta ne wanda babu iyayya, ta karɓa ta yarda da shi. Wannan sadakin da ka bata, to komai kankanta ta wannan shari'a ba ta damu da shi ba, duk da cewa akwai saɓani a tsakanin malamai game da wannan. Kuma labarin da zai nuna maka cewa shari'a ba ta ba wa sadaki muhimmanci ba shine auren Fatima da Sayyidina Ali, ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Sayyidina Ali ya aure ta. Labarin yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2125, Sunanun Nasa'i, hadisi na 3375. Labarin Abdullah bin Abbas, anna Aliyan qala, Sayyidina Ali ya ce tazawwajtu Fatima radiyallahu anha, na aure Fatima. Lokacin da aka yi auren ma manzon Allah bai gaya masa sadakin ba. Aka daura aure. Tana gidan manzon Allah. Fa qultu, sai nace ya Rasulullahi ibdi, ka bani damar matana ta tare. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan an gama. I'tiha shay'an, je ka bata wani abu.
Saboda auren ba a ayyana sadaki ba. Amma manzon Allah bai ce ga sadakin ba, je ka ba ta wani abu. Sayyidina Ali ya ce ma in ji min shay'in, fa ba ni da komi. Sayyidina Ali, ba ni da komi da zan iya ba ta, ba ni da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aina tilkal hakumiyya, ina sulken yaƙin da ka samu? Sulke shine rigan ƙarfe na yaki, in ba lokacin yaki ba yake buƙatar sa. Manzo Allah ya ce ina wannan sulken? Kuntu sai ce hiya indi, yana wajena. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa atiha iyyahu, ka je ka ba ta wannan sulke, in ta karɓa shi kenan an gama, sai ta tare. Hadisin yana cikin Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 3160. Fa hadha kana muhru Fatima bint Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Idan ana maganar matan aljanna gaba ɗaya, shugaban su ita ce na Fatima. Fatima ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sadakinta kenan. Tafiyan da ake mijin yana cewa ba ni da komi, manzo Allah ya ce to ina wancan rigan ƙarfe na yaki, ke ka bata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallal 32, shafin 194, yana cewa as-sunna takhfifu sadaqi. Sheikhul Islam ya ce sunnar Manzon Allah ita ce a sassauta sadaki. Akwai wanda zai aure da 'ya'yansa, kwamiti ya naɗa wanda za su yanka sadaki. La hawla wala quwwata illa billah. Kwamiti aka naɗa na duba sadakin da ya dace game da wannan. Wannan manzon Allah ya ce aisarun nisa'i ay khairu sadaki aisaruhu, mafi alkhairin sadaki shi wanda yafi sauƙi, wanda yafi sauƙi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake sunna ita ce sadaki ya zama kaɗan. Wa Allah ya zida ala nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam banatihi. An baka damar sadakin naka yayi yawa, duk da haka ba a cika so sadakin ka ma ya fi adadin abin da manzon Allah ya bayar wa matansa lokacin auren su ba, da kuma sadakin da manzon Allah ya karɓa lokacin auren da 'ya'yan shi. Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zaman nisa'i baraka, daga cikin mata matar da tafi yawan albarka ita ce aisaruhunna ma'unatan, matan da tafi sauƙinsu wajen ɗawainiyan aure, matan da aurenta ya fi zuwa da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mata ta fi kowace mata albarka. In aka ce albarka shine samun alkhairi wajen zama da ita, samun alkhairi ta wajen haihuwa, ta wajen halayyanta, ta wajen rashin samun tashin hankali da sauran abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sauƙin aure shi yake ishara ga haka. Hadisin Aisha, ga hadisin Abdullah bin Abbas da muka karanta, khairuhunna aisaruhunna sadaqan, mafi alkhairin mata su ne waɗanda suka fi sauƙin sadaki. Faman da asu nafsuhu ila an yazida sadaqa ibnatihi, Sheikhul Islam ya ce to wanda ranka yake saƙa maka, in ka ji ranka yana saƙa maka cewar ka yi ƙari a kan sadakin ‘yarka ala sadaki banati Rasulillah, sadakin auren ‘ya'yanka ya zamanto ya fi yawa a kan sadakin ‘ya'yan Annabi Muhammad. Idan har ranka ya fara saƙa maka haka, Allah wati hunna khairu khalqillah, wanda ‘ya'yan manzon Allah su ne mafi alkhairin halittun Allah fi kulli fadila, ta kowane hali na ƙwarai. Daɗin zama da mace babu kamar ‘yar manzon Allah, kyan hali babu kamar ‘yar manzon Allah. Shekul Islam ya ce, duk wani abu inda na hali ne a kowane babi ba a haɗa wata mace da ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wa hunna afdalu nisa'il alamin, su ne mafi darajar matan duniya fi kulli sifa, ta kowace siffa, amma sai ka ji ranka yana saƙa maka ya kamata sadakin ‘yarka ya fi sadakin ‘yar Annabi. Ya ce idan har ka ji haka na zuwa maka, fa huwa jahilun ahmaqun. Shekul Islam ya ce wannan mutumin jahili ne kuma wawa ne, domin bai kamata ya ɗauki rayuwarsa ya ɗora sama da rayuwar manzon Allah ba. Ya ce wa kazalika sadaqu ummahatil mu'minin, haka nan sadakin matansa da ya aura.
Sadakin matansa. Wa hadha ma al-qudrati wal yasar. Kenan ma fa in kana da hali din. Fa amma al-faqir wa nahwuhu, amma mutumin da ya zamanto talaka ne, fala yanbaghi lahu an yusdiqa al-mar'ata illa ma yaqdiru ala wafa'ihi min ghairi mashaqqa. Kai da ka je aure aka ce ma ga yawan sadaki, kuma kai talaka ne, kai kundumbala, an ce sadaki miliyan 5 ne kace za a yi da mu, kuma ko mashin bayi da shi. Shekul Islam ya ce to wannan mutumin wato shi ma kaga ya shiga fagen wancan masu adawa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ka wuce daidai haddinka ba, in ji Shekul Islam. Amma al-faqir wa nahwuhu fala yanbaghi lahu an yusdiqa al-mar'a, bai kamata talaka ya bawa mace sadaki illa ma ya kadiru ala wafa'ihi, face wanda zai iya biya. Idan ma an yanka maka sadakin a matsayin bashi, to ka tabbata bashin wanda zaka iya biya min gairi mashakka, ba tare da ka wahala ba. Yanda Sheikhul Islam yayi magana akan matsala ta sadaki a cikin Majmu'u Fatawa, haka ma Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi magana akan daraja da albarka game da saukin sadaki wajen aurar da mata. Ka duba Zadul Ma'ad, mujallal na 5, shafin 178. Hadisai na nan da yawa waɗanda suka yi mana magana akan falalan haka, wanda in ka duba Zadul Ma'ad zaka gani da hujjoji waɗanda suke nuna cewa sassauta matsala na sadaki shine yafi dacewa da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan hadisin yana karantar da mu cewa sadaki ba shi da mafi yawa, duk da cewa an kwaɗaitar da mu mu sa sadakin kaɗan, amma don wani ya sa sadakin da yawa bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Amma idan ana batun sunnar Annabi, to mafi dacewa shine a tsaya akan adadin sadaki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar lokacin auren matansa ko kuwa a lokacin aurar da 'ya'yansa. Da so samu ne ma ya kasa haka ɗin, don sadakin Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suna ajiye shi akan haddi al'a'la, haddi mafi ɗaukaka. Don haka duk littafin fiqh zaka ga in ma zaka tsawwala sadaki kar ya wuce adadin sadakin da manzon Allah ya bayar lokacin auren matansa da kuma lokacin aurar da 'ya'yansa. In don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sadaki kuma yana da yawa, tunda ma aure yayi, amma ta wajen auratarwa manzon Allah bai sa sadaki ma 'ya'yansa wani mai yawa ba. Sai mu amsa tambayoyi insha Allah. Wannan yana cewa mahaifinmu yana da fegi, sai ya ce mana duk wanda yake da kuɗi ga fili can ya je ya gini. Mutum ne yana da fili, ya kira yaransa ya ce musu wanda yake da kuɗi ya je ya gini a filin. To tambayar ita ce, yaya matsayin waɗanda suka samu yin gini a filin idan an zo rabon gado? Wato abin da za a yi, idan uba ya yi zalunci wajen yin kyauta, domin wannan zalunci ne, tunda Allah Maɗaukaki bai halicci mutane a wadata guda ba, kai kanka ka san ƴaƴan naka wani na da kuɗi wani bai da shi, sai ka ce mai kuɗi ya je ya yi gini. Wannan zalunci ka shuka, kuma yana nuna fifiko a tsakanin ƴaƴan shi. Saboda haka wannan kyautan gaba ɗayan shi yana asali na haram. Abinda malamai suka ce, idan aka samu fili wani yaro ya yi gini a kai, to abinda za a yi lokacin da uban ya rasu, za a yi maginin da ya yi kima, za a yi maginin kuɗi, a cire kuɗin fili, a ware kuɗin ɗawainiyar ginin kawai, sai a cire daga dukiyar gado a bashi, an fitar da shi wahalar da ya yi na wannan gini. Wannan ginin da filin gaba ɗaya ya koma mallakan magada. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 30, shafi na 50. Haka nan cikin Muktasar na Mukhtasar Khalil, sharhinsa, mujallal na 17, shafin 110. Mai wannan tambayar ya ce an ce saki uku ana ɗaukarsa a matsayin saki ɗaya, na a fahimta mafi inganci kenan. To tambayarsa, shin mutum zai iya dawo da ita a matsayin matarsa? To ima tunda an ɗauka saki ɗaya ne, sai ka dawo da ita.
Fiqh sunna. Amma mun sha faɗa, idan magana ta je gaban alƙali ya hukunta uku, to uku ya tabbata. Me yasa malamai suke faɗin haka? Saboda akwai ƙa'ida ta usulul fiqh. Akwai ƙa'ida ta usulul fiqh. An yadda akwai saɓanin fahimta a tsakanin musulmai. In na riƙe wannan fahimta, ka riƙe wannan fahimta. Amma daga mun zo gaban shugaba sai ya ɗauki fahimta ɗaya, to dole ne ni in sake nawa. Dole in bi naki. Saboda haka idan alƙali ya hukunta saki uku, to wannan saki ukun ya tabbata sakin guda uku ne. Dalili, saboda labari da yawa da aka samu game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali Sayyidina Usman da wani sahabi lokacin da aka je aikin haji, shi Sayyidina Usman yana ganin za a iya cika sallah, wannan sahabi yana ganin ƙasar za a yi. Ana muhawara, lokacin sallah yayi, Sayyidina Usman ya wuce gaba, sahabin nan ya bi shi aka cika sallah. Yaya kai kana maganar cewa za a yi ƙasar kuma ga ka bi Sayyidina Usman a cika sallah? Saboda saba ma shugaba haramun ne. Don haka idan alkali ya hukunta abu, to ana yana yanke gardama na sabanin fahimtar malamai. Wannan ya ce mutum ne yana da mata amma tana cutar da shi ta hanyar rashin kyautata masa da kuma tarbiyyar ƴaƴansa da shi kansa, shi kuma baya son ya cutar da ita. Ko zai iya sakinta ko dai ya ci gaba da haƙuri da ita? Wannan shawara yake nema. Bayan mun faɗa, mafi yawan malamai sun ce abin da aka fi so shine kai haƙuri. Haka ma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Mafi yawan malamai suna cewa kai hakurin zama da mace ya fi a ce ka rabu da ita. Babu shakka akwai lada, shi yasa Allah ya kudaitar da mu a haka, duk da cewa ba laifi ba ne dan ya rabu da ita din. Me wannan tambaya ya ce ina hukuncin magaji da ya mutu kafin a yi rabon gado? Idan mutum ya rasu bayan, wato kafin a yi rabon gado, wannan mutuwar tashi ba ta hana shi hakkinsa daga dukiyar wancan mamaci na fari. Kamar misali, mutum ne ya rasu ya bar 'ya'ya, kafin a raba gadon sai wani daga cikin 'ya'yan shi kuma ya rasu. To idan an zo rabon gadon wannan mahaifin, dole za a fitar da rabon wancan yaron da ya mutu kafin a yi rabo. Dole sai an fitar da rabonsa. Saboda me? Babansa ya riga shi mutuwa. Tunda ya riga shi mutuwa, dukiyar Allah ya riga ya wajabta yana da nashi rabo kafin shi ya rasu. Jinkirin raba gado baya hana mutum ya samu gadon shi. Ka duba fatawar lajna, mujalla na 16, shafi na 521. Sai ya ce to ya za a yi, yaya za a guje wa son zuciya daga masu rabon gado a inda aka ce a ɗan gutsura wa dangin mamaci da ba su da gadonsa? Yana tambaya tunda an ce yana da kyau idan an zo raba gado, idan akwai dangi a gurin, a gutsura musu wani abu. To shi tambayansa, ya za a yi a guje mu son zuciya? Babu magana son zuciya a gurin, domin shi kansa gutsura musu ɗin ba dole ba ne. Abin da muka faɗa kenan, in ka duba at-tanwir wa tahrir, Ibnu Ashur yayi magana a fassarar wannan aya ta suratul nisa'i lokacin da muka yi magana akan wa idza hadara al-qismata ulul qurba, mujallal na shafin 251, littafin tafsirin at-tanwir wa tahrir. Mafi yawan malamai sun ce gutsura wa dangi wani yankin dukiya kafin a raba gado ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Idan aka ce mustahabi ne, kenan lokacin da aka zo raba gado sai mai rabon ya ce to ku gutsura musu, sai ka ce a banda ni, ba wanda ya ce tilasta ka. Allah ya sa mun gane. Ba wanda ya ce dole sai ka bayar, ko kuma wanda zai ce maka a ga abin da zaka fitar ka bayar, sai ka ce ni ba zan ba da wannan ba, ga abin da na ga dama zan bayar. Wannan ba laifi ba ne. Ba magana son zuciya ta wajen kyauta. In aka ce kyauta, abu ne wanda ka ga dama za ka yi. Dan ka ba wa mutum ƙaramin kyauta bai cewa ka cuce shi, dama ba nashi ba ne. Sai wannan ya ce ko musulmi da wanda ba musulmi ba za su iya haɗa kuɗi su sayi dabba su yanka a lokacin sallar idi? Na'am, Allah yake ta'awanu alal birri taqwa. Sai ya ce sannan idan lokacin Kirsimeti yayi fa, suna iya yin haka? Sai Allah ya ce a ƙarshe kuma wala ta'awanu alal ismi.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu Ga masu buƙatar neman mu akan lambar waya kamar haka: 08060302275. Ga namba a cikin harshen Turanci: 080 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.